Na kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku domin bin mu sau da kafa da fatan cewa wannan shiri na yau za mu gabatar muku zai ƙayatar da ku, musamman kasa kasan nan ku tana domin kuma da kuma bayanan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri. Har ila yau a cikin wannan shiri ko a wannan rana ma muna tare da bakonmu na makon da ya gabata, ma'ana Sayyidi Ibrahim Hikima Alkanawi, wanda kuma a yau a cikin wannan shiri za mu tattaunawa akan maudu'in da ya shahi maganar tawassuli, wadda ba shakka akwai cece kuce da kuma sabanin ra'ayi da kuma jahilci da ake fuskanta a tsakanin al'umma dangane da wannan magana. Shine malamin ya zo yau a cikin ɗakin magana, za mu tattauna akan wannan batu don ya fidda mana jaki daga dima. Allah gabata, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Shirin Dausayin Ahlul Baiti, kamar yadda muka saba, kafin mu shiga gadan-gadan mukan soma ne da aika da dubin gaisuwa da fata ne zuwa ga dukkanin malamanmu da shehunanmu waɗanda suke ganin a garuruwa daban-daban, musamman a nan birnin mai zawiya Sheikh Sha'ibu Zama da Sama Khalifa Ibrahim da sauran malamai na wannan zawiya. Na san iyalan ku na ba mu sauka kafa da fata Allah Ubangiji ya bar mu tare. Ba tare bata lokaci ba, malamin inji, idan ka shirya a matsayin mabudin kunne, faifan mu na farko mika tana domina.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم يا إخواني، سلاما لا لغو فيها ولا تأثيم. سوف تستمعون دواوين الشيخ الحاج إبراهيم إنياس رضي الله عنه. وقد مدح النبي صلى الله عليه وسلم الذي لا مثله في العالم من لسان أحمد جارمي الجسوي تحت حضرة مولانا الشيخ الحاج إبراهيم مسدد الجسوي رضي الله عنه.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
النبي محمد، النبي محمد
صلى الله عليه وسلم.
أبى القلب إلا أن تكون كحيما، أبى العين إلا أن تصير مغرما، أو القلب فيه كان سر مدوما، أبى القلب إلا أن يكون متيما، أليف غرام بالنبي مهيما.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أقوم بليل الدوم شهرا قاصدا، أنال بليل الدوم شهرا جاهدا، عزمت بليل الدوم شهرا سرمدا، أبيت بليل الدوم شهرا منشدا لذكر الذي طاب بدءا ومختما.
النبي محمد، النبي محمد
صلى الله عليه وسلم.
أكثر فيه نظم الليل وجيرتي، ونازم في حلمت أشيل كبيرتي، أكرر فيه الفكر فكر كرارتي، أساجل فيه الورد وليل وجيرتي، يوم وجفني كالمزان بمغربا.
البدر دورا مناسبا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
النبي محمد مصباح المصابيح أحمد، محمد ميزان الموازين شاددي، محمد مفتاح المغالق قائدي، محمد مفتاح الفتوحات سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. النبي به هذا كل المرسلين مقالهم، به فاز كل الأولياء موالهم، به فاق كل المسلمين وجالهم، به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الخضراء توقر وعازما.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر.
Haka take Muhammad Ahmad Jarumi a cikin wannan kasida.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ba shakka da dama daga cikin ma'abota wannan shiri sun san baitocin wannan diwani ne Muhammad Ahmad Jarumi ke karantowa, ko da yake shi da kanshi ya sarrafa su waɗansu baitoci ya ɗora a kai daga cikin wannan littafiya mai albarka tebu tsantsa zuwa ga fiyan halitta, wacce Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ya rubuta domin wato nuna matsayin fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu ta'ala. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kamar da muku bayani cewa dai a cikin ɗakin magana muna tare da Sayyidi Ibrahim Hikima Alkanawi. Maudu'in da za magana a kan shi shine maganar tawassuli. Domin ko sau tare zaka ji ana cece kuce a tsakanin wato musulmi idan lokacin da wani zaka suna cewa Allah albarkacin annabi kai mana kaza ko albarkacin wani bawan Allah, zaka ji akwai malaman da suke cewa wannan din bai dace ba a musulunci. To shine akan wannan maudu'i za mu tattauna. Sai dai salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A dunkule kamar dai yadda na yi a cikin na bayyana a cikin gabatarwa, me za ku iya cewa dangane da maganar tawassuli da annabi ko wani bayan Allah a cikin musulunci?
Sallallahu alaihi wa sallam. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'd. Malam Gazali tare da ma'aikatan wannan gidan rediyo da talabishin na Tenere, al'ummar wannan ƙasa, al'ummar wannan jiha ta mai albarka, dukkanin shehunanmu da malamanmu da mabiyanmu a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda aka buƙata a gurguje, shi magana tawassuli magana ce ta kamun kafa. In an ce tawassuli, abin da ake nufi da Hausa shine kamun kafa.
Na'am.
To shi kuwa kamun kafa wata ƙofa ce daga cikin ƙofofi da ake kusantar Allah da ita. Hanya ce daga cikin hanyoyi wanda suke sadar da bawa zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba shakka kamar yadda a tambaya ta gabata cewar shin a yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wasu daga cikin waliyai, ma'ana bayan Allah salihai, to wannan ingantaccen al'amari ne, domin akwai ingantaccen hadisi wanda al'imamu Hakim ya ruwaita a cikin littafinsa al-Mustadrak, kuma ya inganta wannan hadisi, shine mashahurin hadisin nan na tawassulin Annabi Adamu alaihi salam, kamar yadda yake cewa lamma khada Adamu al-khadi'ata rafa'a ra'suhu ila saqil arshi fa wajadtuhu maktuban annahu la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, fa qala ya rabbi tawassaltu ilayka bi haqqi Muhammadin illa ghafartani Faghfara lahu wa qala lahu rabbuhu ya rabbi laula Muhammadun ma khalaqtuka, ya Adamu laula Muhammadun ma khalaqtuka.
Na'am. Na'am.
To wannan hadisi sanannen hadisi ne. Lokacin da Annabi Adamu Allah ya halicce shi da rana na Hawwa'u, sun zauna a cikin gidan aljanna. Allah ya ce musu ku ci duk abin da kuke so, fa kula min haythu shi'tum wala taqrabu hazihi shajara fatakuna min zalimin. Kar ku ci wannan dan itacen, zai cutar da ku, za ku zama daga cikin azzalimai. To bayan shaidan ya yaudare su sun ci wannan itacen, Annabi Adamu ya gane cewa ya yi kuskure ga ubangijinsa. Saboda haka sai ya shiga neman hanyar da zai tuba. To a wannan hadisi, a wannan ruwaya, sai ya zama na wato ainihin ya daga har kansa ya dubi al'arshin Ubangiji, sai ya ga an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To da ya ga haka sai ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka albarkacin Muhammadu wanda ka haɗa sunanka da sunansa, to Ubangiji ka gafarta min wannan kuskuren nawa. Sai Ubangiji ya ce to na gafarta maka ya Adamu, kuma ba dan Muhammadu ba da ban halicce ka ba. To kaga wannan tawassuli ne Annabi Adamu yayi da manzon Allah tun gabanin Allah ya halicci manzon Allah.
Wato yana neman, yana iya kamun kafa albarkacin annabi Allah ya mashi afa sallallahu alaihi
Yayi kamun Muhammadu Allah ya gafarta masa kuma ya yafe masa, kuma ya gaya masa ma ba dan shi Muhammadun nan ba da ma ba zan halicce ka ba kai kanka Adamu. To kaga lokacin ma ba halicci manzo, ba haifi manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi
Lokacin ma yana alimul arwahi, ba halicce shi ba gabaki ɗaya.
Tun a wannan lokacin ma ake kamun kafa da shi.
Ake kamun kafa da shi. Sannan kuma an yi kamun kafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa lokacin da wani mutum ya zo masa, kamar yadda Sayyidina Usman ibn Hanifin hadisi ya tabbata cewa ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani mutum wanda yake wato ainihin yana da raunin gani, ya ce ya Rasulullahi, kamun addu'a in samu gani, ido na baya gani. Manzo Allah ce ba kai haƙuri bai ce a ya Rasulullah, ba ni da dan jagora kuma rauni na yayi yawa, kamun addu'a. Ma'aikin Allah ce to shi ka ɗauki ruwa ka yi alwala ka yi nafila raka'a biyu, sannan sai ka ce ya rabbi as'aluka wa tasul ilayka bi habibika nabina nabi Muhammad nabi rahma an tashaffa'a fi hufiya. Allah na roƙe ka ina tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka yaye min abin da yake damuna. Nan take Ubangiji ya buɗe masa ganin sa. Sayyidina Usman bin Hanifin ya ce ba mu tashi daga wannan maganar ba sai ga mutumin ya dawo mana idanuwansa a buɗe. To kaga nan kuma an ya tawassuli da manzon Allah a halin rayuwarsa kenan.
Na'am.
To kuma bayan rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an yi tawassuli da shi. Zamu gani Sayyidina Umar lokacin yana khalifa ya ce ya Ubangiji, mun kasance muna ne roƙonka mu sa annabinka a gaba ya mana addu'a mu samu ruwa, yanzu babu manzon Allah. To Ubangiji ga ammin manzon Allah, ma'ana wan mahaifinsa shine sayyidina Abbasu, muna kamun kafa da sayyidina Abbasu, Allah kai mana ruwa. Sayyidina Abbasu ya daga hannu bai sauke ba, Allah ya cika garin da ruwa. To kaga an yi tawassuli da manzon Allah, kuma nan gashi an yi tawassuli da wani bawan Allah wanda ba manzon Allah ba.
Na'am. Insha Allah za mu dawo, ko da yake akwai maganganu da yawa a cikin wannan maudu'i.
Na'am.
Da fatan cewa masu kallon sauraron mu, kamar yadda muka ce muku yau muna bayani ne akan maganar tawassuli, wato kamun kafa da ake zance, wato da ake bayani a cikin musulunci. Ya halitta a yi cewa albarkacin wane, albarkacin annabi, albarkacin wani bawan Allah, ya halitta mutum ya yi kamun kafa kamar yadda ake yi a cikin musulunci. Akan shi ne muke wannan bayani. Ba mun saurari faifanmu na farko, malamin ji dan ka shirya faifanmu na gaba mai ka tana domina.
Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitikana.
Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitukana.
Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitikana.
Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitukana.
Farko Ubangiji na kira dan yabon basira, waƙe ɗahira madaura binta zara, mai kwarjini kamala begen kiza da rera, kimin lamuni babbar 'yar gurin nabina.
Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitukana.
Ya Rabbana ka ƙara salati ga mai wafati Muhammadun Rasulillah abba gafati, kakan Hassan Husaini a yabansa zan yi santi, ya rabbi sada dukkan ahali na mai Madina.
Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitukana.
Mata ga sayyadi alfadar kina nufafo, na zuwa ki daure ki sakar mini famfo, sha kausara sannan ni na ƙara famfo, cikin begen ki ya zahara haske na raina.
Ummul Hassan
Tuna ado ta duniya, hasken lahira na zana, batuliyar da in na riƙe in ta nuna ƙauna.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Jikanki yayi nufin yin bege yau gare ki, ki bani lamuni na shigo can cikin gidanki, sana a sahun gaba a cikin masu yin yabanki, ki yarda Fadima da manzon mu dan Amina.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Ke ce isar isawa ce, ce ta kai isarki, ke ce sanin sani Rabu da yayi kishi ya sanki, ke Jibril ke saukowa ya zo gare ki, wata yake ku ban amsa ya ƴan uwana.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Kin haɗa duka sirri na gidan annabina, kuma yana gare ki sirrin Muhammadina, halayensa duk kin kwashe sannana Allah ya ba mu albarkar dan mu nabiyuna.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Kin zarce dukkanin matan duniya karima, kyawu da ilimi wace ce ta kai ya umma, bakin hali da tsafta kin zarce duka umma, ilimi yana gidanki da 'ya'yanki 'yar nabina.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Babanki ya fi baban kowa ya Azima, ‘ya'yanki sun fi ‘ya'yan kowa ya Salama. Mata ga Sayyidi Aliyu jarumin mumuma, san ku ne cikar addini bintu Nana.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Ma'asumiya karima ya Azima, a gaida Fauziya bintu ya Batula, Zahara binta gaida Alawiya, ƙaunar ki ta shige ni tana mamaya raina. Ƙaunar ki ce ta sani nake yawan yabona, da ni da Ali Baba gwarzo a gun kiɗana, ya daɗe yana hidima gunsa annabina.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Ubangiji yana cewa ahalin nabina, na kawar da duk najasa gunku 'yan gidana, Muhammadin Rasulillah mai garin Madina, waiwa ya kai kamar ku jini na annabina.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Manzon ya faɗa ya ce ke da zuri'arki kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu ne sadauki, duk wanda ya riƙe su wallahi ba shi raki, wanda duk ya ƙi su jahannama za ya zauna.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Sannan ya ce fa ku ne farkon shigar ta janna, da ke da dukkanin 'ya'yayanki za ku zauna, sannan makusantan ku duk su zo su zauna. Allah ya sa ina gaban ki ni a wangarana.
Lasun Husaini nake yi wa baitukana.
Hasken ki na dishe hasken rana karima, kin zarce.
Haka take, Malam Sadi Sidi Sharifai kenan a cikin wannan kasida tasa ta yabo zuwa ga Sayyada, wato Fadimatu Zahra'u, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mata ga Sayyidi Ali, babban sahabi, ɗan uwa na jini na manzon Allah.
Uwa ga Hassan da Husaini, jikoki tsadadu zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka na san masu kallon sauraron mu, wannan kasida ta ƙayatar da ku, kar da ku shagala. Muna magana ne akan tawassuli, amma kafin nan nake amfani da wannan dama domin aika dubin gaisuwa da fata alheri, kuma in ci gaisuwa ta musamman zuwa ga Sayyada Amina wato Adamu a can unguwar Bani Fanni da dukkanin sauran wanki. Na san kuna ba mu sau da kafa da dukkanin sauran masoya manzan Allah da manya-manyan shehunanmu, da fatan Allah Ubangiji ya bar mu tare akan wannan tafarki. Ya sayyidi, muna maganar tawassali, kamar yanzu za mu so mu sani da ke ana ta magana ne a cikin musulunci, tawassuli a cikin musulunci, amma za mu so a ɗan yi waiwaye a baya a tarihi, kamar kafin zuwan ma'aiki, annabawan da suka shuɗe da addinan da aka yi a baya, mutanen akwai tawassuli a tsakaninsu?
Eh, da akwai tawassuli, kamar yadda hanya ce ta Ubangiji ta zo har zuwa kan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta kasance hanya ce mai tsawo tun farkon addini. Domin inda za mu gane haka, an samu hadisi ya inganta, kamar idan mun duba cikin tafsirul Qurtubi ya kawo a cikin aya wata zo a cikin suratul Baqara, faɗin Allah tabaraka ta'ala da yake cewa wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi alal kazibin. To ita wannan aya idan mun duba ƙarƙashin ta za mu ga Imam Qurtubi ya kawo shahidi da abin da ya faru tsakanin wato Yahudawan Khaibara da kuma wato ainihin Yahudawan Gadfan. To su sun kasance akwai yaƙi a tsakaninsu. To wannan yaƙi sai ya zama su mutanen Khaibara sai suka gane cewa ba za su iya nasara akan mutanen Gadfanu ba, dole sai sun yi tawassuli, sun nemi kamun kafa. Sai suka dinga addu'a suna cewa ya rabbi as'aluka bi haqqi nabiyil ummi alladhi wa'adtahu allazi wa'adtana bi. Ubangiji muna roƙonka saboda annabin nan wanda yake gasa da wahayi, wanda zai zo nan gaba bai zo ba, Ubangiji saboda albarkacinsa an tansurana alaihim, Ubangiji ka ba mu nasara akan su. Wannan Bukhari ya rawaito wannan hadisin, kuma kamar yadda na faɗa yana a cikin wannan littafi na wato ainihin na Imam Qurtubi, kuma haka yana a cikin Durrul Mansur na al-Imam Suyuti. To wannan yana bayyana maka a fili lokacin da suka yi wannan tawassuli sai gashi Allah ya ba su nasara akan mutanen Gadfanu, suka yi nasara akan su, suka yi nasara akan, saboda kuma wayannan Yahudawa ne, kuma kafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin zuwan sa suka yi wannan tawassulin. Sannan ya kasance akwai wasu ma'afiru na annabawa waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattara su, kamar hula, kamar sanda, kamar zobe, kamar hatimi, kamar takobi, waɗanda aka zama an yi musu wani sunduki tun zamanin tarihi. To wannan sundukin sai zamanto ma'asiru ne, ba annabawan ba ne, kayayyakin su ne, amma sai zamanto ana kama Eh, ana zuba da su fihi tabutun wanda aka dinga sakinatun a cikin wato mimma taraka fihi ali Musa, waɗanda wato akwai wata irin kaman sunduki wanda aka dinga gadon shi haƙi zuwa mutanen Annabi Musa, kuma har ya zama gado ne zuwa mutanen Annabi Isa.
abin tunawa da su ne.
To wannan sai zamanto suna tawassuli da wayannan kayayyakin na annabawa, Ubangiji ya biya musu bukatunsu akan abin da ya dame su. To kaga ashe ba ma da annabawan ba, har ma da kayayyakin su ana tawassuli, kuma tsohon abu ne a musulunci tun zamanin Yahud da Nasara kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi
Za a iya cewa watakila ko wannan kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanzu bayan wafatin manzon Allah akwai maganar tawassuli ta inganta akan waɗansu abubuwa nasa.
Ta inganta ba shakka, domin za mu iya gani a fili abin da ya faru a cikin tarihin Sayyidina Umar, halifan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa ɗazu, wato ainihin yayi tawassuli da Sayyidina Abbasu, amman manzon Allah ne, aka yi musu ruwa, wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Sannan abu na biyu kuma ba ma Sayyidina Abbasu ba, gashi Sayyidina Umar ya kasance ya tura ɗansa Abdullahi bin Umar zuwa Sayyidatuna Aisha wacce take matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewar yana roƙonta ɗakin nan nata da aka binne Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da abokinsa Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, to yana roƙonta ta bari a zo a binne shi ma kusa da manzon Allah idan ya yi wafati. Shi Sayyidina Umar da ya turo Sayyidina Abdullahi bin Umar, Sayyidina Abdullahi ya zo ya gaya mata, ce a'a, ka gaya masa ba zan iya zaɓa wa wani na wannan gurin ba, ni na zaɓi wannan gurin dan ni ma ina mutu abin ne na gurin. Haka aka yi ta kai kawo tsakanin Sayyidatina Aisha da Sayyidina Umar. Shi yana turo Sayyidina Abdullahi, na manzan Allah.
Umar akan kusancin kabarinsu kusa da na
Ita tana cewa sai dai abin ne ta, shi kuma yana cewa sai dai abin ne shi. Wani daga ƙarshe yake cewa wallahi ya rabbi ma shay'un ahabbu ilayya wa ahammu ilayya min dalika, babu wani abu mafi soyuwa mafi ƙarfi a cikin rayuwata wanda na fi so fiye da wannan lamarin a ce yau gashi an binne ni kusa da manzon Allah. Kaga tawassuli suke da shi.
Saboda kwaɗayin, na'am.
Saboda kwaɗayin su zauna su kamun kafa da wannan kabari nasu sallallahu alaihi wasallam.
Samu albarkacin, na'am.
Sannan kuma za mu gani ga jubba, shine riga ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wadda take hannun wanda daga cikin sahabbansa, wanda yake cewa wallahi mun kasance idan Ummu Salimin take cewa idan wani mutum bai da lafiya muna jika wannan jubbar, Wannan rigar mu bashi ruwan ya sha sai ya warke. Kaga tawassuli da rigar da ma'aikin Allah ya sa. Ga gashin kansa sallallahu alaihi wasallam wanda ya zamanto abin gado.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu haka ma alhamdulillah shi wannan gashin yana nan a wato ainihin ƙasar Indonesia yanzu haka, wanda mu alhamdulillah an taɓa kawo mana shi Kano ma, aka zo aka jika mana shi ruwan ma duk muka sha muka tabarruki da shi. Saboda haka ba a yin wasa da irin wannan abu ne wanda yake gadajje a musulunci. Kuma su sabanin su suka riƙa yi, tunda sun kasance ba sa shan ruwa kullun sabon manzon Allah sai sun kawo ruwan shan su wurin ma'aikin Allah ya tsoma hannunsa a ciki, sannan su ɗauki ruwan su sha. Kuma suna turowa matan manzon Allah kwalabe da yan wasu yan abubuwa ƙanana wanda za a ɗebi gumin ma'aikin Allah su zuba a ciki, suna cewa wannan gumin ya fi misku, ya fi ambar, ya fi kowane irin turare ƙanshi.
Na'am.
Saboda haka suna tawassuli da shi a cikin irin wannan. Walau khaki na ma'aikin Allah ko miyau yawu in zai tofar, sabbai ba sa bari.
Ya faɗi.
Ai ka gani abin da ya faru a cikin wato ainihin wadda take masa mai aikinsa, wadda ta kasance yayi bawali a cikin tasa. Aka tashi za a zubar da wannan bawali, ta ɗauka cikin ya fitsari eh.
Wato fitsari kenan. Na'am.
Saboda haka kawai ta tashi ta farka cikin ne ta ji kishirwa, ta ɗauki wannan abu ta sha. Ita bata san cewa wato bawali ba ne ba. Ma'aikin Allah aka tashi da safe aka ce ina wannan tasa wadda ba mu ganta ba? Aka ce ai ya Rasulullahi ba a ganta ba. Aka tambaye ta ce wallahi ni dai jiya na tashi ba shakka kishirwa ta kama na ɗauki wani tasa nan na sha, ban sani ba, amma ban taɓa shan abu mai zaƙin sa ba, ban taɓa shan abu mai ƙamshin sa ba, ban taɓa jin abu mai daɗin ɗanɗano irin sa ba.
Bunga ruwa ɗin da na shi.
Ma'aikin Allah ya ce to ki ji na miki ramanar daga yau ba ki ƙara ciwon ciki ba hakki kuma ga Allah. To kuma kaga ai an yi mai hijama ma, an yi mai ƙaho.
Ƙafo ba.
To kaga aka zo za a zubar da wannan ƙahon, shi wanda zai zubar da wannan ƙahon ya taho Ukasha to eh, kaga da ya zo zai zubar da ƙahon, zai zubar da jinin, kaga ƙasa ce ga ta buɗe.
Bisa kissan nan ta Ukasha ko? Na'am. Zai zubar da jinin.
Ya ce to yanzu shi ma'aiki ya ce ya zuba wannan guri mafi tsarki, ya duba ya duba ya kai sai haɗiye abinsa.
Ya shanye abin sha.
Ya ce to wallahi ma ya zo ga maki Allah ya kai da wannan jini, sai Rasulullahi ai na shanye wannan jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to shikenan, wailul nasi minka wailul laka minan nasi. Wato mutane za su sha wahala tare da kai, kai kuma za ka sha wahala tare da mutane, amma babu shakka wannan jinin nawa da ya shiga jikinka babu kai babu wuta. Manzo Allah ya bacci shi ba eh.
Wuta ba za ta yi shi ba.
To kaga ana tawassuli manzo Allah akan irin wannan abu.
Sallallahu alaihi wasallam ke. Na'am, ba shakka da fatan masu kalar sauraron mu waɗannan bayanai na ƙayatar da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere. Malamin Iji, idan ka shirya bayan mun saurari Sadi Sidi Sharifai a cikin waƙar Fadima, faifan mu na gaba ka tana da mana.
Akaramukallahu.
Akaramukallahu. Akaramukallahu.
Akaramukallahu. Rabbi na sa farko ba ni daɗin himma in yabi mai girma wanda ake nema, ɗaha uban kowa shugaban al'umma, shi nake so zan wa bege. Akaramukallahu, akaramukallahu.
Akaramukallahu.
Rabbi salatinka da ɗawa mijin Ramla, i gudu sa kuka wanda ka bai sallah, sada dukan sahabai masu kisan gilla, sun cika sun girmama sun faɗi Allahu. Akaramukallahu. Akaramukallahu. Bani shiga bege dole in sa Shehu, Shehu Abul Abbas ya jini Musbahu, Shehu Bazallahi adali mai sulhu, bana shige gausi mai zikirin Allahu. Akaramukallahu.
Akaramukallahu.
Rabbi da Maulaya Sidi masoyinmu, ko ina an ɓoye shi kwa yana ba mu, don haka komai na ce kar ka ga laifinmu, Rabbana ka daɗa mar ƙauna ga masoyinmu. Akaramukallahu. Akaramukallahu. Gaisuwa Cikon aiki santali sha kallo, jarumi sha yaƙi, gaisuwa ta gata nan gare ka uban mulki, a karamukallahu.
Akaramukallahu.
Shashir sha lallaba, kau da duhun hanya, ka rushe shirin ƙarya, ka take maras kunya, sannu shirin Allah da wa kai gogayya, kai ka karya gumakansu ka kama na kan hanya, a karamukallahu. Ka tafi ka kere, an gaji an turje, duk lamarin Allah manzali ka gaje, gashi ka san komai, kai ka riƙe ka aje, kai ka ɗinke duniya kan ka zo ta huje, a karamukallahu.
Akaramukallahu.
Kar ka mu sha ƙarfi ko ina an san ka, kan ka zo sarkinka ya faɗi sunanka, gashi ya ja kunne in suka zo su faɗe ka, an ba su dukan girma babu irin naka, a karamukallahu. Salahu uban gaske waya kusance ka, kai ɗaya ne hadi du isa an baka, Muhammadu Zuljudi ka ga makaginka, kai kaɗai kake gayya tuntuni da bika, a karamukallahu.
Akaramukallahu.
Sunanka akwai girma ya fitilar Allah, gashi baka komai sai da sanin Allah, kai da ganin ɗaha ka ga shirin Allah, don haka dole in ce mar akaramukallahu, akaramukallahu.
Haka take, da fatan masu kallon sauraron mu za ku gafarce mu gani kuke gani muna a gurguje. A karmukallah, na san akwai baitocin da kuka buƙata a ce a bari a kai gare su. Kamar da nake faɗa muku da inda har da gaske kuke kuna son waɗannan kasa-kasai, sai ku tanade su su kasance ababen saurare da kallo a cikin gida ku da iyalanku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege a cikin wato Akramakallah kenan kuka saurara. Shirin Dausayin Ahlul Baiti, kada ku shagala, za mu dawo na cikin ɗakin magana tare da Sayyidi Ibrahim. Muna kan magana wato dangane da abin da ya shafi tawassuli.
Na'am.
Sayyidi, to yanzu waɗansu na ganin idan an yi tawassuli lokacin annabi, waɗansu sun yara a zamanin shi yana raye, waɗansu na ganin to, amma sai waɗansu ke ganin bayan annabi ya yi wafati zancen tawassuli da shi bai taso ba a musulunci.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Me za ku yi cewa?
To idan mun koma wancan hadisi da na ambata na Sayyidina Usman bin Hanifin wanda Imam Tabarani ya rawaice shi, za mu iya ganewa halaccin tawassuli bayan manzon Allah kuma da shaida daga manzon Allah, ma'ana abin da ma'aikin Allah ya koyar. Shi wannan sahabi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi abin alwala, ya alwala ya nafila raka'a biyu, ya roki Allah saboda girman manzon Allah, Allah ya dawo mai da ganinsa. Ai wata rana ya gamu da wani mutum zamanin mulkin Sayyidina Umar, shi Sayyidina Usman yana halifa. Ya je tambayi Sayyidina Usman wata bukatarsa, yayi ƙoƙarin ya gan shi abin ya gagara, bai samu buƙata ba kuma bai samu ganin sa ba saboda yanayin mulki abubuwa sun cakule a wani lokacin.
Na'am.
Saboda haka da ya fito daga gurin Sayyidina Usmanu halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya gamu da Sayyidina Usmanu bin Hanifin, shi wannan sahabi wanda a gabansa manzon Allah ya koyar da wancan makaho hanyar da zai biya warke.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda haka da ya gamu da shi ya ce masa daga ina kake? Ya ce masa ai kaji na je gurin halifa, ga wata buƙata da nake da ita, amma buƙatar ta gagara in gan shi balle in gaya masa. Sai ya ce masa to abin da za ka yi, zo in koya maka wani al'amari. Ya ce ka je ka yi nafila raka'a biyu.
In kai nafila raka'a biyu, sai ka ɗaga hannu ka ce ya rabbi as'aluka wa tawassalu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyur rahma. Ya nabina Muhammad, ina tawajjahu bi zatika inda Allahi an taqdi hajati kaza wa kaza, sai ka faɗi bukatarta.
Na'am.
Ya koya masa irin waccan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wancan makaho.
Ya koya masa ita. Na'am, makaho.
Saboda haka da ya je yayi wannan, sai ya zo gurin ƙofar Sayyidina Usmanu, sai ga wani mutum ya fito daga cikin gidan Sayyidina Usmanu, ya zo ya kama hannun wannan bawan Allah, ya ja shi ya kai shi har gurin halifa, ya zaunar da shi.
Na'am. Na'am.
Halifa ya tambaye shi me buƙatar ka, ya biya masa buƙatar, sai ya mai duk abin da yake so.
In kaga tawassuli ya ci ana.
To kaga tawassuli ya ci, kuma wannan ana maganar bayan manzon Allah, bayan Abubakar, bayan Umar, zamanin Sayyidina Usman.
Amma zan Sayyidina Usman, na'am.
To saboda haka wannan addu'a halifa na uku aka ci gaba da aiki da ita.
Halifa na uku. Na'am.
Kuma idan mun duba za mu gani al-Imam Ahmad bin Hanbal ya bayyana wato halaccin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hayyan aw mayitan, ko yana nan ko ya yi wafati ya koma zuwa garamar Allah, da yanda shi wannan hadisi ya ci gaba da aiki har yanzu gashi nan muna tawassuli da shi. Duk hanyoyin da muke bi mu kama kafa da manzon Allah da wannan addu'a ce da ta ma'aiki, kuma hadisi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sai dai waɗansu na ganin kuma idan an yi tawassuli da manzon Allah za a ce wani ɓangare na musulmi ya amince.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma za ka ga wato akwai wanda suke inkarin yin tawassuli zuwa ga waliyan Allah ko sauran bayan Allah waɗanda za a cewa duniyar musulma ta shaida da su.
To su bayan Allah salihai, idan mun kira su salihai, mun haɗo da waliyai, mun haɗo da sahabbai da dukkanin wanda ba annabi ba, har da annabawan ma. To amma misali in mun ɗauki kalmar wali, to ai za mu fara ta ne farkon ƙidayarta. In ka cire annabawa da kan sahabban annabi suke fara, su ne waliyai da suka fi kowa kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To ga sayyidina Abbasu amman manzon Allah ana kamun kafa da shi, da mun faɗa. Kuma sannan yin tawassuli da salihan bayi, ai walau Ibn Taymiyya a cikin wato Majmu'ul Fatawa nasa yayi magana akan halaccin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma sabanin da yake tsakanin wato ainihin malamai akan magana yin tawassuli da salihan bayi kamar waliyai kenan, wanda shi Muhammad bin Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab shine shugaban Wahabiyawa ko wanda su ba su yarda da maganar tawassulin ba.
Na'am.
To shi da kansa yayi tawaye ga wani mutum wanda ake kiran shi Sulaiman, wanda ya dinga jingina masa cewar ai ya ce duk wanda ya tawassuli da salihan bayi ya kafirta, ya ce Albusiri ya kafirta a cikin faɗinsa ya akramul khalqi maliman aluzubi siwaka, wannan baitin na Alburda. To shi da kansa Muhammad bin Abdul Wahhab yayi tawaye ga barin Suleiman akan wannan magana, kuma yayi jayayya da shi cewar shi bai faɗa haka ba.
Na'am.
Illa iyaka kawai dai magana take ita ce shi magana yin tawassuli da bayan Allah salihai. To sai mu koma cikin Alqur'ani. Allah tabaraka ta'ala ya ce allazina amanu ittaqullah wabtagu ilaihi alwasila. Ya ku wanda kuka yi tsoron Allah, kuka imani da Ubangiji, to ku ji tsoron Allah in kun yi imani da Allah, sannan ku riki tsani zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. To malamai sun yarda cewa mafi girman tsani shine manzon Allah, sai yawa sai sahabbansa salihan bayi da kuma bayin Allah waliyan Allah waɗanda suka fita farki.
Na'am.
Inda aka gane haka, Allah tabaraka ta'ala yana cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ku bi tafarkin waɗanda suka dawo da lamarin su zuwa gare mu. To aiko kowa ya yarda cewa sahabban manzon Allah sun mai da lamarin su zuwa ga Allah, ba su da wata buƙata a duniya in ba manzon Allah ba da Allah.
Ai akasari kan masu inkari da na'am.
Haka kuma duk waliyai, duk waliyin Allah, yanzu ka ɗauki misali rayuwar Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, ko Sidi Abdul Qadir, ko Shehu Ahmad Rufa'i, ko Junaidu, ko Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ko dukkanin shehunan da muke tare da su, ai dukkanin su kowa ya yarda cewa ya maida lamarin sa zuwa ga Allah.
Hankalinsu zuwa ga Allah.
Sannan kuma kalmar ma da yanda za mu warware ta mu gane ta kawai, ita magana tawassuli fa mu gane ba fa muna cewa Ubangiji ka biya mana buƙata ba ne ba saboda wani bawa wanda yake majahuli a wurinmu ba. Duk lokacin da Malam Gazali ka daga hannu kace Allah ka biya min wata buƙata ta saboda girman Shehu Tijani, ai soyayya ka da Shehu Tijani ce, da kuma yardarka da cewa Shehu Tijani mutumin Allah ne.
Na'am. Albarkacin. Na'am. Mutumin Allah ne, na'am.
Lallai Ubangiji ya yarda da shi, ka yarda cewa kuma ya mai da lamarin sa, gashi kuma Allah ya bayyana maka da shi a matsayin bawansa wanda ya yarda da shi.
Ubangiji ya yarda shi. Na'am.
To wancan kusatin mun karanta hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisul qudsi cewa idan Allah yana son bawa to sai ya ga mala'iku dukkanin su cewa yana son sa, sannan ya ga bayi na ƙasa su so shi su bi shi.
Na'am. Na'am.
To wannan soyayya da biyayya da ake wa bayin Allah waliyai, ake cewa waliyai waliyai, haka ne ai Allah ne yake sanya wannan abun a cikin zukatan bayi. Saboda haka in sun yi kamun kafa da shi, to sun yi kamun kafa da wanda Allah ya ce ku yi kamun kafa da wanda suka mai da lamarin mu zuwa gare su, lamarin su zuwa gare mu.
To ko da Waɗansu na fassara tawassuli tamkar wani wato bauta ne ake zuwa ga waɗannan bayan Allah.
Tawassuli ba bauta ba ne, ba abin da ya tawassuli da bauta. Tawassuli wato kamun kafa ne. Abin da ake magana akan tawassuli shine wato ka ce Ubangiji ya biya ma. Asalin tawassuli ya rabu gida biyu, ya kamata mu san wannan. Akwai tawassuli da ibada, akwai kuma tawassuli da shaksiya. At-tawassuli bil ibadati wa tawassuli bil shaksiyatil abdi. Misali idan na yi nafila raka'a biyu, ko na yi azumi, ko kai karatun Qur'ani, ko kai zikiri, ko kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kace Ubangiji saboda albarkacin wa'annan ibadun da ne Allah ka biya min bukatata. To wannan ya inganta tun daga hadisi can a cikin Bukhari na mutum uku wanda kogo ya rufe da su, Kaga ɗaya tawassuli da biyayyarsa da iyayensa, ɗaya tawassuli shi kuma da wato ainihin riƙon amanarsa da ya ba da aka bashi ta dukiya, ɗaya kuma ya tawassuli da kuma karewarsa ga barin wato afka cikin ayyuka na alfasha.
Na'am.
Ubangiji ya buɗe musu wannan kogon, kaga da aikin suka yi tawassuli.
Na'am.
To nan kuma ana yin tawassuli da bayi waɗanda suke nagari. In kai tawassuli da su ba da jikinsu kake tawassuli ba, wai da aikin da suka yi wa Ubangiji har Allah ya yarda da su.
Na'am. Na'am.
To shine abin da kake tawassuli da shi.
Na'am.
Saboda haka ya inganta wannan mashru'an.
Na'am. Shirin Dausayin Ahlul Baiti na gidan radio talabijin Tenere, a gurguje muke malamin iji dan kashi a faifam na gaba mika tana mana.
Mahmud Daye Al-Mustapha na Sayyidul Wujudi, karɓi dukkan yabona. Bismillah sarki, marashin aboki, kai ke da mulki, Allahu ka tara sarki.
Salati salami faɗa imami sayyidul muqami, ya sayyidul muqami. Mahmud Al-Mustafa sayyidul wujudi, karɓi dukkan yabona.
Shugaba na farko, zan kashi na ɗauko, na fice a tarko, shi ya sani karko.
Shugaba na farko, san kashi na ɗauko, na fice a tarko, shi ya sani karko.
Na bijirar makowa, na kama baiwa, ta yabo da naiwa, hasken kushewa.
Ahmad Mu'afi ceton ka yafi, ba ma da haufi, mu ba ma da haufi. Mahmud Al-Mustafa sayyidul wujudi, karɓi dukkan yabona. Allahu Rabbi, ighfir dhunubi, ummi wa abi, bijahi habibi.
Ya Allahu Rabbi, ighfir dhunubi, ummi wa abi, bijahi habibi.
Mahmud Al-Mustafa sayyidul wujudi, karɓi dukkan yabona. Sayyidi Muhammad Mujtaba ceto ba za ka ki kai mana ba. Ya sahibu sanadi.
Ya kalikin sarki, masanin komai da kowa mai zamani, shi yake sako sabon shani ba tare da ya shaida mana ba. Sayyidi.
Ya sahibu sanadi, Sayyidi Muhammad Mujtaba, ceto ba za ka ki kai mana ba.
Tsira aminci kalikuna abun ɗan Aminatu sayyidina, wannan da in har mun tsukuna domin sa ba za ka ji kai mana ba. Sayyidi.
Ya sahibu sanadi, Sayyidi Muhammad Mujtaba, ceto ba za ka ki kai mana ba.
Alai sahabban mai zuci shurafa Rashin adadi, kakansu ne ya zamo sayyidil anbiya, ibn yi musun haka ba. Sayyidi.
Ya sahibu sanadi Sayyidi Muhammad Mujtaba ceto.
Haka take, Sayyidi Muhammadu Mujtaba ce to ba za ka ƙi kai mana ba. Muna magana kan tawassali ne, wannan Muradiya remix kenan. Malam Habibu Hikima, 'yan magana suka ce kurciya ba ta tashi ɗanta ya yi rarrafe. Wannan 'ya'yan Habibu Hikima ne wanda ainihi kun san akwai kasa ɗin baban waɗannan yaran da muke sawa a wannan kasida yayi da sauran kasidodi, wanda kuma 'ya'yan nasu suka zo suka ɗauka su masu da kansu suka samu riyoyinsu, aka zo aka sake sarrafa ta aka yi ta a cikin wani nau'i na biyu, wanda kuma ba shakka na san haka din ya kata da ku. Shirin Dausayin Ahlul Baiti za mu ji a gurguje dai, lokaci na kure mana, muna kan magana tawassuli. Sai dai a wani abin da aka yi ta cece ku ce akan shi a nan zaka gani musamman a 'yan shekarun baya ko 'yan watannin baya bayan nan, ita ce maganar da ake tawassali akan kaburbura na bayan Allah ko kabarin Annabi. An ga inda yanzu haka za a cewa 'yan watannin baya bayan nan ma saboda fahimtar da waɗansu ke ma abin ana jiwa ana talar su kaburbura na bayan Allah. Menene maganar tawassuli akan kaburburan bayan Allah?
To shi kabari yana da ladabi a musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye mana. Ziyarar kabari ko tawassuli da ma'abuta kabari ba haramun ba ne asalinta. Abin da yake hadari a ciki shine a ɗauki wata sifa ta Ubangiji ko kuma a ɗauki wani aiki wanda yake na bauta a yi wa mutumin da yake kwance a cikin makabarta, wanda duk aka wa haka an cutar da shi kuma an cutar da zatinsa, kuma zai shari'a da duk wanda suka mai gobe alƙiyama. Amma a haƙiƙanin al'amari mutumin da yake da rai da mutumin da ya mutu da mutumin da ma ba a haife shi ba, duk mun ga an yi tawassuli da shi. In mun ɗauki misalin ma'aikin Allah ya isa, an yi tawassuli da shi kafin a haife shi, yana da rai an yi, ya yi wafati an yi, ka gani zamanin Adam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ya ishe mu misali akan cewa ashe ko mutum ya koma zuwa ga ramar Ubangiji za a iya yin tawassuli da shi, shari'a bata hana ba, amma ya zama cewa Allah ake roƙa. Shi abin da ake yi da shi, wato abin da yake ciki haƙƙinsa shine kawai ana cewa Ubangiji albarkar wannan bawan na Ubangiji. Ita ko wannan albarka a bace
ba jikin shi ba ake gani ba, kuma ayyukan da yayi da matsayin da ya sa.
Ya Ubangiji ka karɓe shi, matsayinsa a gurin Ubangiji da ka ɗauka shi a gurin halitta, da kuma irin kusancinsa da kai wanda ka bayyana mana ɗin nan muka yadda da shi muke ƙaunarsa a kai. To Allah dan albarkar wannan abin Ubangiji ka biya mana wannan buƙatar. Wannan malamai ba su da saɓani akan wannan. Abin da ake rikici akai shine kubburi yuna ake kiransu, su ne masu bautar kabarbura. Idan aka samu wani kabari ana zuwa ana mai wata bauta ko a wata sujada ko a je a zauna ana ambatan mutumin kabarin a kamar matsayin wani wurdi ko wani abu, wannan duk bai halatta ba. To ba shakka wannan bai halatta ba. Amma su kuma masu rushe kaburburan su kuma ba daidai suka yi ba, domin dalili ba rushewa aka ce ai ba. Abin da ake shine in kaga banna ta zo cikin mutane hanawa ake, amma ya halatta ana yi, domin za mu gani Sayyidina Umar ya je kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tawassuli da shi bayan wafatinsa, yana kai mai shakawarsa da halin da yake ciki. Sayyidina Husaini jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya fita Karbala sai da ya je kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kai mai tawassuli, yayi kuka zuwa manzo Allah har ma bacci ya ɗauke shi, ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan baccin. Ma'aikin Allah ya nuna masa cewa ai a wannan gurin da zaka je a nan za a kashe ka, saboda ka alƙawari ne tsakanina da kai, saura kaɗan mu haɗu ni da kai ya Husaini. To tawassuli ana yi. Kuma sayyidina Imam Malik bin Anas radiyallahu anhu an tambaye shi, shin idan na zo zan yi addu'a a cikin masallaci na ma'aikin Allah bayan na yi nafila, shin addu'an nan alƙibla zan kalla ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan juya in kalli kabarinsa? Yace yanzu kai ka juyawa annabin Allah baya wanda ya zo maka da alƙibla da manzon Allah
Kamar yadda wani sha'iri cikin farin duba yake faɗi kenan ba, wanda yake cewa lokacin da ya je shi ma ga kabarin manzon Allah yana so ya yi addu'a, sai wato sojin ke ce mishi a'a ya juya, ya ce shi ba zai juya manzon Allah baya
ba. Ba zai yi ba to ai rashin ladabi ne haka. Saboda haka Maliku dan Anas imamul Madinati, Imamu darul hijra, abin da ya sarraha kenan. Saboda haka in mun je Madina wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muke juyawa mu kalle shi sallallahu alaihi wa sallam, mu tawassuli da shi a gurin Allah Ubangiji bayan ba bauta manzon Allah muke.
Na'am, kuma zancen tawassuli a malamai na zancen har ranar alkiyama
akwai shi ranar alkiyama. Malam Gazali, mashahurin al'amari ne shi wannan hadisin na tawassuli a ranar alkiyama, ba ma magana tawassuli ba ne ba, istigasa ce ma. Istigasa ko tafi tawassuli ƙarfi. Su kansu wanda suke ta rigingimu akan wannan din, wasu daga cikin sun yadda ai tawassulin, amma ba abin da yake musu zafi irin a ce istigasa. Istigasa, ita istigasa tana da bambanci tawassuli. Tawassuli kaman kamun kafa ne ake, amma wannan istigasa kuwa kaman ka karar da kanka ne kawai kana duban wannan mutumin.
Na'am.
Kamar fana'i da muke ciki a halin fana'i babu kai shi kake kallo kawai.
Na'am, na'am, kai fana'i ka zama kai babu kai shi kawai kake. Na'am.
Saboda haka ya kai wata kololuwa ce ta ƙofar tawassuli.
Na'am, kamar ya ne tawassulin yake misali bayyana a ranar alkiyama?
Ƙarshen na alkiyama, ranar alkiyama dukkanin ma'abuta hankali da ma'abuta kusanci da Ubangiji, yayin da zafi yayi zafi, wato kwakwale suke ta farfasa, gumi ya kawo haƙi zuwa shahmatul uzni, shine rabin kunnuwa, mutane suna nema su halaka, an rasa yadda za a yi, sai masu hankali alkiyama suke kai wannan abin yayi yawa, ku zo mu yi istigasa da Annabi Adamu. Fa izan yastagi suna bi Adama, sai su tafi gurin Annabi Adamu, fa yastagi suna bihi, sai ya gaya musu tarko aularsa cewa shi ya ci dan bishiyar da Allah ya hana shi, saboda haka ba zai iya ba, sai ya tafi gurin Annabi Nuhu. Fa izan yastagi suna bi Nuhun alaihi salam, sai ya gaya musu shi da addu'a aka yi dufana, daga nan a tafi gurin Ibrahimu, daga nan a tafi gurin Musa har Isa.
Na'am. Tahiya dai ta tahiya. Na'am.
In an je kan Annabi Isa ya ce a'a, ni da ake bauta mun lamari na ya girma, ku tafi gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga an zo gurin manzon Allah, me aka yi a nan?
Na'am.
Kamun kafa aka yi da shi. Fa izan yastagi suna bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa yakharu sajidan, ya sujada har sai murya ta zo ce irfa ra'saka wa shafa'atu shaffa, ka ceto an baka ya manzon Allah.
Na'am. Kuma ya amsa. Na'am.
To kaga wannan shine tawassuli a ranar alkiyama kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutawatiri ne wannan hadisin.
Na'am.
Na'am.
Allah gafata, gashi zan cewa lokacin ya ka ƙarshe, za a saka mana faifan na ƙarshe, amma kafin nan za a rufe mana da addu'a kafin mu karkare wannan shiri namu.
Gaskiya ne. Gaskiya. To babba addu'ar Malam Gazali tawassuli za mu yi, tunda shine abin da muke kai, muna fama albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya gafarta mana zunubanmu.
Na'am. Shin da shine muke magana akan shi a yau. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Wannan gidan rediyo mai albarka, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka shi.
Amin.
Kuma shi Malam Gazali dan uwanmu da yake yaya da wannan murya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to Ubangiji Allah ya mai taraki a cikin dukkan lamarinsa tare da dukkanin ƴan uwansa da iyalinsa gaba ɗaya.
Alaihi wasallam. Amin ya rabbil alamin.
Allah ya sanya alkhairi da albarka a ciki, Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbi.
Bukatun mu na alkhairi da bukatun duk masu bukatu na alkhairi, Allah ya biya mana albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbi.
Allahumma salli ala Muhammad wa sallam sallallahu alaihi wa sallam cika addu'a.
Amin. والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
A madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, ko da ke inda ci muku za mu saka muku inda dan sauran lokaci faifan mu na ƙarshe. A madadin malaman da suka taimaka mana akan na'urori daban-daban, a madadin Sayyidi Ibrahim da ya harta wannan cikin ɗakin magana, ni jagoran shirin nake ce da mu salamu alaikum.
Wannan kuma ne.
Mun ga.
Mifitahul janna Rabbi salli ala ya baba ganana sanka ya shiga raina. Na kira sarkina wanda ya yi rasul mai makan da Madina, na haɗa ga Amina sayyidul bishira mai rabon aljanna mai daɗin suna. Mifitahul janna Rabbi salli ala ya baba ganana sanka ya shiga raina. Sallu ya Rahmani ala rasul adanan anjalal ainaini sayyidil kaunaini arifin rabban mai Hassan da Husaini sanka ya bi jikina. Fita janna Rabbi salli ala ya baba ganana sanka ya shiga raina. Shehu bazallahi daga ummul khair naka ne wallahi, Shehu sirrin lahi, Shehu kama hannu na naka Abdullahi, dan gano lakabina. Fita janna.
Sanka ya shiga raina. Shehuna Tijjani, ya wali babba, sanka ya kama ni. Shehuna Usmani, Shehuna mai nuni da ayo addini, ya Imamuddina, Miftahul Janna, Rabbi salli ala, ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Sannu ya babanmu Jabiri mai san mu, ya abin faharinmu, Shehu mai ƙaunar mu, Shehu ja muka kai mu can gurin manzanmu, annabin babana, Miftahul Janna, Rabbi salli ala, ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Assalamu alaika, Mustapha labbaika, na gane gare ka, ni ka ban ƙaunar ka, ya kamaluddin jinjina a gare ka, sanka ne ra'ayina, Miftahul Janna, Rabbi salli ala, ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Annabin Rasulu, Sadiqul Masduq, Kamilul Ikililu, ya baba ga Batulu, Nasirin Mansur, sahibin Jibrilu, ya abin begina, Miftahul Janna, Rabbi salli ala, ya baba ganana, sanka ya shiga raina. Sanka shi ne turba, sayyadi babba, shugaba mai haiba, sanka nake.